Matsatsi littafi na. Kar ku manta, idan zuwan ku ne na farko a wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Lokacin da su Jafar suka faɗa cikin shafi na 16 kundin Tsatsuba, wato bayan iskar kundin ta zufe su, sai su tsinci kansu a cikin sararin samaniya wata sabuwar duniya, kuma a kudindine cikin wata irin gagarumar guguwa mai tsananin ƙarfi. Saboda ƙarfin guguwar, sai da ya zama cewa ta tale hannayensu da ƙafafuwansu, gashin kansu ya tsefe sama kamar taron tsintsiya. Idanuwan suka gwale, ƙofofin hancinsu da bakunan suka ƙara girma. Banda ihun azaba babu abin da suke. Kwatsam sai suka ga wata sura fuskar bil'adama a samansu, wasu saje da kalar gajimare. Bakin sura yawan game yana maƙyaƙyata musu dariya. Al'amarin da ya ƙara jefa cikin razani da fargaba kenan. Azara ta fara ƙoƙarin haɗe hannayenta biyu waje guda don ta yi tsafi, amma sai abu ya gagara, domin ta kasa haɗa hannayen nata saboda ƙarfin guguwar. Fuskar ta sake wangame baki a karo na biyu, ta ɓarke da mahaukaciyar dariya mai tsananin firgitarwa, sannan ta ce, "Ni ce guguwar masifa kuma ni ce guguwar bala'i. Duk wanda ya zarce ni sai na kai shi cikin mahallaka dubu. Kai can waɗannan baƙi masu karambani. Yau za ku san cewa karambanin ku ya janyo kun tsokano tsiliyar tashin hankali irin wacce ba ku taɓa gani ba, kuma ku taɓa ji ba." Kafin wani daga cikin su Jafar ya iya buɗe bakin suka ce wani abu, wannan fuska ta bi jikin guguwar sun zama iri ɗaya. Kawai sai guguwar ta kanannaɗe su ta riƙe su da su. Kawai sai guguwar ta kanannaɗe su ta rikito da su ƙasa daga sararin samaniya sun tsananin gudu. Sai da suka zo suke wata ƙatuwar teku, sannan guguwar nan ta saki su Jafar ta ɓaci. Ko da Jafar, Yalisa, Gulzum, Majishirila, Majalish suka ga an sufe su za su faɗa cikin tsakiyar tekun mai tsananin girma da faɗin da ba a iya ganin ƙarshen tsawonta, ballantana faɗinta. Sai ta suka rufe ihu. Kafin su tsunduma cikin tekun, sai wani ƙaton jibgegen kifi ya wangame bakinsa suka faɗa ciki. Kawai sai kifin ya rufe bakinsa ya nutso zuwa ƙarƙashin ruwan ya ci gaba da tafiya abinsa. Lokacin da su Jafar suka faɗa a cikin bakin kifin, suka biyo ta cikin maƙogwaronsa sannan suka ratsa ta cikin hanjinsa. Tuni gaba ɗayansu sun fita daga hayyacinsu. Bai isa cikin kifin ba sai bayan tafiyar daƙiƙa 340. A matuƙar galabai suka ɓato ƙasan cikin kifin suka zube sharaf kamar tudun tsammokara. Idan suka miƙe zaune sannan suka fara kalle-kalle cikin firgici da mamaki. Jafar ya ƙara nazarin kayan cikin kifin tsaf sannan ya ce, "Yau kuma a tsakiyar shuke-shuken teku aka watso mu. Yanzu ta yaya za mu iya fita daga cikin wannan waje? Ni kan ban ga alama akwai wata hanya ba." Ko da jin wannan batu sai aljani Gulzum ya bushe da dariya ƙarfin hali sannan ya ce, "Amma dai ka cika daƙiƙi. Kuma gidawo ne. Wa ya gaya maka cewa nan cikin shuke-shuken kifi? Wa ya gaya maka nan cikin shuke-shuken ƙarƙashin ruwa muke? To ka duba da kyau ka gani, nan a cikin kifi muke. Tabbas rayuwar na cikin mugun hali, domin ko zafin da ke cikin kifin nan bai kashe mu ba, to ko yunwa da ƙishirwa za ta kashe mu nan da kwanaki da ba za su gaza biyu ba." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan hankalin sai da gunzuma, ko ya rasa abin da ke masa daɗi. Zai san sai Elisa ta dubi Majalis ta ce, "Wai ke ina taƙa maki ta tsafi take? Me yasa ba za ki cece mu ba daga bakin Me yasa ba ki cece mu ba daga cikin wannan masifar da muke ciki?" Majalis ta ce, "Ai kin san cewa gaba da gabanta ko? Inda tsafi na zai iya ceton mu da tun kafin guguwar nan ta jefa mu cikin teku za mu kuɓuta." Jafar ya miƙe tsaye ya duba gaba ɗaya. Jafar ya miƙe tsaye ya duba gaba gaba da baya ya jinjina kai ya ce, "Kai, amma fa ubangijin da ya halicci wannan kifi ya cika abin tsoro. Ku duba fa ku ga sam sam ban iya hango ƙarshen sa. Wai shin yanzu menene abin yi?" Mashirila ta miƙe tsaye dab da Jafar suka fuskanci juna sannan ta ce, "Ni ina ganin babu abin yi face mu je ƙarshen bindin kifin nan. Ba za mu rasa riskar ƙofar da yake fitar da abin da ya ci ba. Sai mu ta wajen." Gaba ɗayan suka yarda da wannan shawara. Da haka sai suka kama tafiya cikin kifin suka nufi inda jelar kifin take a sahu guda. Gulzum ne akan gaba, sannan Jafar, Muzulish, Elisa da Mashirila. Sai da suka tafiya sa'a guda sannan suka iso dindin kifin, inda suka ga ƙofar da suke nema. Nan take Gulzum ya zira kansa cikin ƙofar da niyyar fita. Ko da kifin ya ji wani irin raɗaɗi a bindinsa, sai ya ta juyi yana mai ƙaraji. Gaba ɗayan suka rikito suka hau hautsinawa a cikin kifin. Haka suka yi ta ƙoƙarin fita amma abu ya gagara. Ƙoƙarin nasu ne ya firgita kifin. Ya ta juye juye rama ya fita da gudu. Sai da ya iso gaɓar tekun sannan ya kakarin amai ya amayar da su gaba ɗaya don ya huta da azabar da ke kantarsa a ciki. Aiko yana gama amayar da su ne ya koma cikin tekun ya nutse kafin ɗaya daga cikinsu ya sake dawowa hayyacinsa. Tuni guguwar nan ta zo ta kanannaɗe su ta yi sama da su, tana mai ƙyaƙyala dariyar mugunta. Guguwar ta ci gaba da gudu ɗauke da su Jafar a sararin samaniya har tsawon lokaci sannan ta sako ƙasa ta watsar da su a cikin wani makeken jeji. Jeji ne mai yawan bishiyoyi da duwatsu, tsaunuka da ƙoramai. Abin gwanin ban sha'awa sai wanda ya gani. Ko da su Jafar su tsinci kansu a wannan wuri sai suka cika da farin ciki, don tsammanin su cewa sun shigo wuri mai ni'ima wanda babu abin tashin hankali a cikinsa. Abin da ba sani ba shine Sun yi gudun gaza sun faɗa gidan zago, domin bala'in da ke cikin wannan jeji ya ninka na faɗuwarsu cikin kifin sau 40. Nan fa su Jafar suka mimmiƙe tsaye suka isa bakin wata ƙorama. Kowa ya tsuguna ya jiƙa maƙoshinsa, sannan suka fara zuba ruwan a jikinsu don su ji ɗan sanyi, sakamakon ɗumamewar da jikinsu ya a cikin kifa. Aiko suna gama yin hakan ne suka ga waɗansu abubuwa kamar manyan duwatsu sun kewaye jejin gaba ɗaya. Abubuwan suka rinka matsowa a hankali. Ashe waɗannan abubuwa ba duwatsu ba ne, waɗansu irin maridai ne masu tsananin girma, tsawo da faɗinsu ya wuce kima. Ƙaramin cikinsu shine wanda tsawonsa ya kai kamun 100, faɗin ƙirjinsa ko ya kai 40. Ko ganin sai hankalin su Jafar ya ɗugunzuma, suka rasa abin. Kawai sai Gulzum ya yi tsalle sama ya kama reshen bishiya ya fara tsalle-tsalle da nufin guduwa. Carab ɗaya daga cikin maridan ya kama Gulzum cikin tafin hannunsa. Maridin ya ɗaga hannunsa ya saita Gulzum daidai fuskar sa, ya ƙare masa kallo, sannan ya ƙyalƙyale da dariya. A lokacin ne maridan gaba ɗaya suka tsaya kyam a waje ɗaya. Wannan wanda ya kama Gulzum dama shine mafi girma. Sai sauko da Gulzum ƙasa ya ajiye shi kusa da su Jafar. Su ma ya ƙare musu kallo, sannan ya sake bushewa da dariya. Daga can kuma sai ya waiga ya dubi ‘'yan uwansa ya ce, "Ya ku Alal Bazil, yau fa mun fito farauta a sa'a, domin mun yi tsuntuwar abin da muka daɗe muna nema shekara da shekaru, wato jinsin aljan da mutum." Ko da jin haka sai Jafar ya sha gaban Gulzum ya ɗaga kai sama ya dubi wannan maridi mai magana ya ce, "Ya kai wannan Basamude, me yasa kuke neman jinsin mutum da aljan har tsawon wannan lokaci, amma ba ku samu ba sai yau? Shin kana nufin mutane da aljanu ba sa shigowa dajin nan ne?" Sa'ad da Jafar ya zo nan a zancensa, sai muridin ya sa ɗan yatsansa guda a cikin kunnensa na hagu. Tamkar an sa guga a rijiya ya susa, sannan ya sosa kunnen dama ya dubi Jafar ya ce, "Ya kai wannan ƙaramin halitta, me kake cewa ne wanda ba na ji? Ina son ka sake maimaita." Ko da jin haka sai ɗaya daga cikin maridan ya zaro wani ƙaho da ke sakala a ƙugunsa ya ajiye shi a gaban Jafar tamkar ya ajiye ƙaton kwale-kwale. Ya ce da Jafar ya sa bakinsa a cikin bututun ƙahon sannan ya magana. In ba haka ba ko sarki ba zai ji muryarsa ba. Ko da Jafar ya doshi wannan ƙaho sai ya fuskanci cewa ai ƙofar da ke bakin ƙahon ma ta kai faɗin ƙahon ma ta kai faɗin ƙatuwar rijiya. Kawai sai ya zura kansa gaba ɗaya a cikin ƙahon ya maimaita maganar da ya faɗi ɗazu. Ai ko sai nan take muryar Jafar ta yi kauri kuma ta cika jejin gaba ɗaya da amsa kuwa. Al'amarin da ya janyo tarwatsewar namun dajin da ke wajen kenan. Gaba ɗaya duk suka kama gabansu. Sarkin maridan ya yi murmushi mai kama da kukan jaki ya ce, "Ba komai ba ne ya sa muke neman jinsin aljan da na mutum ba face maganin wata masifa da ta addabe mu shekara da shekaru. Ya ku waɗannan ƙananan halittu, ku sani cewa da mu jama'a ta mun fi shekara 60,000 a cikin wannan daji, kuma tun da muke a zaune nan ba mu taɓa ganin jinsin mutum da aljan ba sai sau ɗaya tsawon wannan shekaru. A halin yanzu akwai wata cuta da ke addabar mu, kuma mun kasa samun maganinta. Wannan cuta ita ce rashin haihuwa. Matanmu ko sun samu ciki baya zama. Kai ko da ya tsufa sai dai rana guda ɗaya ya ɓace. Gaba ɗayan mu nan mu 777,000 ne. Tsawon waɗannan shekaru 60,000 ba mai haihuwa kuma ba ma mutuwa. Wato dai ba ma raguwa kuma ba ma ƙaruwa. Kimanin shekaru 22 baya, wani atsibibin aljani ya zo nan neman wasu abubuwan sirrin tsafi. Sunan wannan aljani Shamhab. Lokacin da ya zo mana mun rufa masa gaba ɗaya don mu hallaka shi, amma muka kasa. Bayan ya tilasta mu mun samo masa abubuwa biyar da yake buƙata, sai muka roƙe shi da taimaka mana ya cutar da ta addabe mu da rashin haihuwa. Nan take ya sanar da mu cewa ba za mu fara haihuwa ba har sai mun samo jinin bil'adama kimanin cikin kwanson kabewa babba guda uku da kuma jinin aljan cikin ƙaramin kwanson kabewa. Idan muka haɗa wannan jini guda biyar wanda muka samo masa, mu da mace kowa daga cikinmu sai ya lakaci wannan tsimi ɗan kaɗan ya lashe. Tabbas idan muka yi haka za mu rinƙa haihuwa, amma kuma za mu rinƙa mutuwa. Da yawan mu tsufa ya fara zame mana cuta, don haka muna buƙatar mutuwa. Babu yadda ba mu yi ba don mu rage yawan mu ta hanyar kashe junanmu, amma abu ya gagara. Domin duka ya kushi sara da suka ba sa tasiri a jikinmu. Yau gashi mun tsinci dami a kala, wato mun same ku, don haka yanzu ba da wani ɓata lokaci ba za mu kama ku mu tafi da ku zuwa gidajenmu, inda za mu yanka ku mu tara jininku a cikin kasko guda don haɗa wannan magani. Mu kan wahalar mu da baƙin cikin mu ya ƙare daga yau." Kafin ɗaya daga cikin su Jafar ya ce wani abu, tuni an damƙe su an tafi da su. Nan take muridan nan suka kama kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe suka nufi wani ƙaton dutse mai tsananin girman gaske. Su dai su Jafar nan sun sallama rayuwarsu don sun tabbatar da cewa babu mai cewa yanzu mu shikenan haka ƙarshen mu zai kasance.
Ai kuwa mun sha wahalar banza a duniya. Mu ba mu suna ba kuma ba mu samu matsayin komai ba. Ita kuma Shirira sai ta ce, ni kam inda na san haka ne za ta faru gare ni, da na yi zamana a can garinmu na mutu a cikin masifar da ta addabe mu. Maziris ta ce, ni kam mutuwa ta a nan ta fiye min alheri akan na rayu a matsayin mayya mai shan jinin bil'adama. Jafar ya share hawayensa ya ce, ni kam babban baƙin ciki na shine zan mutu ban ga abin da ke cikin shafin ƙarshe na kundin Tsatsuba ba.
Ko da jin haka sai Gulzum ya yi tsaki ya ce, amma dai kai Jafar ka cika banza mara tunani. In ban da rashin hankali da hauka irin naka, wane ne zai yi fatan ya karance wannan tsinannen littafi? Kaga mu bala'in da muka sha a baya ma ya ishe mu. Ai gwara ma waɗannan maridan su kashe mu mu huta da fargabar sauran masifan da ke jiran mu. Haka dai su Jafar suka ci gaba da surutai na tausaya a kansu, har maridan nan suka iso da su gaban tafkeken dutsen. Da zuwa sai su Jafar suka ga ashe a jikin wannan dutse maridan suka gina gidajensu. Ba wai gini aka yi a kan dutsen ba, a'a, dutsen aka ƙwaƙule aka yi ɗakuna. Abin mamakin shine gaskiya al'amarin shine da kaifin faratan hannayensu maridan aka yi wannan gagarumin aiki. Da zuwa sai aka sauke su Jafar aka ɗaɗɗaure su tamau da igiyoyi a jikin wasu turaku na dutse. Daga nan gaba ɗayan maridan suka kewaye wani ƙaton kasko wanda girmansa ya kai sanyin a sanya bil'adama 1000 a cikinsa. Nan take aka ci gaba da kiɗa ana rera wata irin waƙa mai daɗin sauraro. Kai ka ce mutane ne masu natsuwa suke waƙa. Jafar ya dubi Elisa ya ce, ya ke Elisa, haƙiƙa ina mai matuƙar baƙin ciki da ya zama na za mu mutu ba tare da kun cika burin mu. Amma ina ji daɗi cewa za mu bar duniya a tare muna masu kallon junanmu. In ba don na san mutuwa zan yi ba, da na ce wannan kiɗan da waƙar sun isa su gusar mana da takaicin da duk irin wahalar da muka sha a baya. Mashiru ta ce, ya kai abin begena, ni kam in dai da a ce kai ne ka riga ni mutuwa da tabbas haɗiyar zuciya zan yi na mutu. Amma tun da dai tare za mu mutu, ba zan yi takaici da nadama komai ba. Kuma babu mamaki mu sake haɗuwa a wata duniyar daban mu sabuwar rayuwa. Ko da jin haka, sai kishi ya turnuƙe Elisa suka fara kace na ce. Mazarish ta dube su ta bushe da dariya ta ce, hakika kukan daɗi kuke yi kawai, saboda ganin masoyanku a kusa da ku. Yanzu ni da ban san inda nawa yake ba, kuma ban san a inda zan riske shi ba. Ai sai dai na ci gaba da kuka tun da gashi ma yau zan bar duniya gaba ɗaya. A daidai lokacin ne suka ga an ɗebo wani garin magani kala biyar, an zazzage su, duk a cikin ƙaton kaskon nan. Daga nan kuma sai wani ƙaton maridi ya dubi sarkin maridan yana mai tambayar wanda za a fara kashewa daga cikinsu. Sarkin maridan ya yi nuni ga aljani Gulzan. Ko daga nan haka sai Gulzum ya fashe da kuka yana mai baiwa Elisa wasiyar cewa idan ta koma duniyarsu ta nemi iyayensu ta sanar da su yadda ya kasance, kuma ta nema masa gafararsu domin ba a san ransa ya bar gida ba ya shiga duniya. Elisa ta zubar da ƙwalla don tausayi da sabo ta ce, ya kai Gulzum, ai abin da ya same ka shine zai same ni, sai dai mu yi haƙuri gaba ɗaya. Kafin wani daga cikin su Jafar ya ce wani abu, tuni ƙaton maridin nan ya suri Gulzum, igiyar da ta ɗaɗɗaure shi ta tsitsinke da hannu ɗaya. Maridin ya aza Gulzum a saman ƙoƙon sannan ɗaya hannun nasa ya kai wa maƙoshin Gulzum suka da tsinin farcen babban ɗan yatsansa. Ba zato ba tsammani sai aka ga wani ɗumemiyar macijiya mai kawuna 40,000 ta zuro bakinta guda ta gutsure hannun wannan maridi ta haɗiye. Damar da bai samu ba kenan ta suka maƙoshin Gulzum. Maridin ya kwarara ihu sa'ad da jini ke ɓulɓula ta cikin dungumin hannun nasa. Ihun maridin ya haɗe da gurnanin macijiya a lokaci guda. Nan fa maridan nan suka firgice kowannensu ya fara neman hanyar gudu. Amma tuni macijiyar mai kawuna 40,000 ta fara musu ɗauki ɗaiɗai. Sai dai kaga kawunanta na saukowa ƙasa suna wangame bakuna suna yin loma ɗaya da maridan. Shi kansa sarkin maridan bai san sa'ad da ya kama rarrafe ba a ƙasa. Sai da ya isa ƙofar ɗakinsa da ke kan dutse har ya tura kansa cikin ɗakin sai macijiyar ta finciko shi da ƙarfin tsiya ta lanƙwame shi. Cikin tsananin zafin nama macijiyar nan ta cigaba da cinye maridan nan gaba ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya. Sai da ta cinye su gaba ɗaya a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 360 ba. Ko da ta gama cinye su sai ta zube ƙasa rikica tana ta numfashi da ƙyar. Kawai sai ta fara shiga cikin wani ƙaton rami da ke ƙarƙashin wannan dutse yanda maridan suka yi gidajensu a kai. Sai da aka shafe sa'a guda cir sannan doguwar jelar macijiyar ta gama ƙulewa a cikin ramin ta ɓace ɓat. Tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba a wajen. Nan fa wajen ya tsit ya zamana cewa ba kowa face Gulzum, Jafar, Elisa, Mashiri da Mazalish. Ko da Gulzum ya ga ya tsira sai ya daka tsalle ya kama rawa don murna. Cikin sauri ya sauko daga cikin ƙaton kogon. Daga cikin ƙaton ƙoƙon ya je ya kwance su Jafar ya ce, maza ku zo mu bar wajen nan. Don ba mu san abin da zai biyo baya ba. Babu mamaki macijiyar nan ta sake dawowa idan abin da ta haɗiya ya gama narkewa a cikinta. Ba tare da gardama komai ba, su duka suka runtuma cikin jeji da gudu, ba tare da sanin inda suka dosa ba. Sai da suka yi nisa sosai suka gaji sannan suka tsaya a wani wuri mai tarin rairayi suka zauna suna hutu har suka samu ɗan nutsuwa. Jafar ya dubi Gulzum ya ce, To kai in banda abinka, mai wannan macijiya za ta ji idan ta haɗiye mu nan duka? Ku duba fa yadda ta rinƙa loma ɗaya da manyan maridan nan, tamkar mutum ya jefa ƙwayar hatsi a bakinsa. Gulzin ya murtuke fuska ya ce, Gulzin ya murtuke fuska ya ce, "To banda abinka, ai mai kwaɗayi ba shi da ranuwa. Komai ƙanƙantar abin lasa baya bari." Majalis ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kai jama'a, wanda bai yawo ba a duniya bai sha kallo ba. Ni kam tun da uwata ta haife ni ko a labari ban taɓa jin labarin macijiya irin wannan ba, mai tsananin girma kuma mai dubban kawuna haka barkatai. Tabbas in muka samu nutsuwa sai na roƙi Shirila ta zana min taswirarta. Kun ga ku tashi mu kama gabanmu, dan an ce zama waje ɗaya tsautsayi ne in ji kifi." Ko da jin haka sai Jafar ya bushe da dariya ya ce, "Wannan shine abin mamaki, kare da tallan tsire. Wai ya za a ce aljanu ya fi bil'adama tsoro? Gaskiya Bulzun kana bani haushi saboda raguwar zuciyarka." Cikin tsananin fushi Bulzun ya yunƙura don ya miƙe don ya make Jafarin in ya so komai ta fanjama fanjam. Amma hakan bata yiwu ba sakamakon ganin wata irin ƙatuwar inuwa da ta lulluɓe su gaba ɗaya daga sama. Cikin firgici suka ɗaga kawunansu sama don su ga abin da ya musu inuwar. Kwatsam sai suka yi arba da wannan ƙatuwar macijiya wadda ta cinye maridan nan ta zubo kawunan ta ƙasa reras barkatai ba kyan gani suna fesar da dafi. Kafin ɗaya daga cikin su Jafar ya yi wani yunƙuri tuni ta lanƙwame su gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafar yayin da suka fuskanci kaɗan daga cikin azabobin muguwar guguwa da ke cikin shafi na 16 a kundin Tsatsuba. A can fada Sarki Dijalo kuwa bai ci gaba da baiwa su Rijiyar labarin hikayar jarumi Nazmir da Gimbiya Luzaiya ba, sai ba an zo da kan wannan bawa mai kula da damisar sarki, wanda tsautsayi ya sa shi ya manta bai kulle ƙofar kejin damisar ba a jiya da daddare. Har ya zamana damisar ta yi fitar burgu ta shigo fada, kuma ta nemi hallaka mai gidanta. Nan take Sarki Dijali ya ba da umarnin a yi waje da kan bawan nan, a haɗa da mushen damisa a je a binne a jeji. Bayan tafiyar masu cika umarni, sai Dijali ya yi gyaran murya ya ce, "To sai ku shirya don zan ci gaba. Lallai ina son na kai ƙarshen wannan doguwar hikaya ko ma shiga ta gaba don na sallame ku a cikin kwanaki 10 daidai ku kama gabanku." Ko da jin haka sai Boka Hajar al-Makuri sai sunkuyar da kansa ƙasa sakamakon ƙwallar da ke shirin zubowa daga idanunsa, sannan ya ce, "Ya kai wannan sarki, haƙiƙa duk cikin kayan da ka bani babu mai tausayi kamar wannan. Na roƙe ka da ka hanzarta sanar da mu ƙarshenta don mu ji yadda ta wakana." Sarki Dijali ya murmushi ya ce, "Ai da sauran abin tausayi ma a gaba. Ko dai ku bani aron kunnuwanku, idan na gama sai ku yi muhawara." Nan take Sarki Dijali ya ci gaba da bayani kamar haka. Lokacin da jarumi Nazmir ya saka Gimbiya Luzaiya a kafaɗarsa yana laliban hanyar da za ta bi ya koma wajen ‘yan uwansa su Bagwar, sai Luzaiya ta yi ta zille-zille tana ihu gami da dukan bayansa da hannu biyu don ya sauke ta ƙasa. Shi kuwa sai ya yi biris da ita tamkar wanda ya goya kaza. Haka dai ta yi ta wutsul-wutsul a bayansa, shi kuwa ya ci gaba da tafiya ta cikin kwazazzabai, duwatsu da ruwa yana dube-dube ƙwala abokansa kira, amma shiru, bai ji komai ba a jejin face amsa kuwar muryarsa. Sai da ya jima a cikin wannan hali har ya zama da Gimbiya Luzaiya ta gaji da ihu, muryarta ta dashe, kuma ko hannayenta ma ba ta iya ɗaga su. Bisa dole ta rungumi ƙaddara ta daina motsi. Saboda gajiya sai da bacci ya kwashe ta a kan kafaɗar jarumi Nazmir. Wannan lokaci duhu ya soma kuma jarumi Nazmir ya gaji sosai. Ko da ya fuskanci cewa Luzaiya ta yi bacci, sai ya isa gaban wata ƙatuwar bishiya ya sauke ta a hankali. Har ya miƙe zai tafi neman itatuwan da zai kunna su ji ɗumi sakamakon hunturun sanyin da ke kaɗawa a jejin, sai ya tsaya ya yi gajeren tunani. Na haka sai ya fiddo wata igiya daga cikin jakarsa ya ɗaure ƙafafuwan Luzaiya, sannan ya kwantar da ita da rubda ciki, ya ɗaure hannayenta baya don kar ta gudu. Sannan ya tafi neman itatuwa. Bayan kamar daƙiƙa 120 da tafiyar jarumi Nazmir, sai sanyi ya bugi Gimbiya Luzaiya ta farka daga baccin. Ai kuwa tana buɗe idanunta sai ta arba da wata mamaciyar kura nesa can daga inda take. Ita dai wannan kura wannan rana ta yini da yunwa, domin ta gaji da neman abin da za ta ci ta rasa. Ko da ta yi ido da ido sai kurar nan ta taso a guje, haiƙan da rashin haƙuri. Har ma tsalle take sama tana ƙara dira gaba don gani take gudun bai ishe ta ba. Ko da Luzaiya ta yunƙura ta miƙe tsaye ta gudu, sai ta ji ƙafafuwanta da hannayenta a ɗaure. Nan take hankalinta ya ɗugunzuma, jikinta ya kama karkarwa. Don tsananin tsoro ba ta san sa'ad da ta ƙwala ihu ba. Wannan lokaci jarumi Nazmir ya ɗebo kayan itatuwa niƙi-niƙi. Ko da ya jiyo ihun Gimbiya Luzaiya, sai ya watsi da itatuwan ya kece da tsananin gudu ya nufi inda ya baro ta. Gudu yake yi iya ƙarfinsa kuma irin wanda bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Har yanzu bai daina jiyo ihun Gimbiya Luzaiya ba. Al'amarin da ya ƙara fusata shi kenan ya ƙara ƙaimi. Kafin ya iso tuni kurar nan ta yi tsalle sama ta dira a gaban Luzaiya. Nan take ko ta kai wa gadon bayanta cafka da haƙoran bakinta. Cikin tsananin zafin nama Luzaiya ta mirgina baya, amma duk da haka sai da haƙoran kurar suka yage rigar Luzaiya kuma suka karce fatar ta jini ya tsatstsafo. Kurar ta sake kai mata cafka a karo na biyu.
Bisa rashin sa'a sai ta faɗa hannun jarumi Najmir. Ya shaƙe wuyanta suka kama kokawa. Su faɗi can su tashi can. A lokacin ne Gimbiya Lizayya ta zuba musu idanu kawai. Zuciyarta cike da tunani kuma hawaye na zuba a idanunta. Ta ce a ranta, wai shin menene ma dalilin da ya sa na tsorata wannan kura? Ashe ba ni ce wadda ke neman mutuwa ba? Ya aka yi na kasance mai ƙoƙarin neman tsira? Haba Lizayya, me kike so ki a duniyar nan alhali baki da kowa baki da komai? Hakika kin yi kuskure da kika yi ihu har jarumi Najmir ya kawo miki ɗauki da wuri. Inda kin yi shiru da yanzu haka kin mutu kin huta da takaicin.